Buƙatar gida, ya za ki adjusting komai. Maza kala biyu ne. Akwai a cikin mutane idan an takarramtal karimu tamliku. Akwai wanda ɗan mutunci ne, in ka mutunta shi za ka mallake shi. Akwai wanda kuma in ma taimakonsa za ka yi, shi mutum ne yana cikin wani yanayi da kamar mutum ya waɗa ruwa bai iya ba. Ruwa zai haɗiye shi. Duk lokacin da ruwa zai haɗiye mutum a cikin ruwa, ya waɗa kogi, ruwa zai haɗiye shi, mai fito da shi sai ya yi gwaninta, sai kai dabara. In ka tari gabansa yana rungume ka ne, za ku mutu tare. Hannun da za ka yi fakam-fakam ɗin zai riƙe. To akwai namijin da ba karimi ba ne, in ya shiga wani yanayi kika daki jikinki da ɗanyen kara gurin sai kin taimake shi, to za ku waɗa ruwa gaba ɗaya, sai kin ga ta ina za ki taimake shi. Sannan na ƙarshe da za mu tsaya a kai, da za ki ba da gudunmawa, shine ƙoƙarin kiyaye masa mutuncinsa. Akwai namijin da ya shiga wani hali amma yana ta baka baka wai shi kamar ana nan normal.
Ana
Akwai wani mai kaushin hali wanda za ki ce ya zauna da duk duniya lafiya, sai ya zo gida yake mana rashin mutunci. To kada ki fidda rashin mutuncin waje. Ki bar rashin mutuncin ya tsaya a gida, ki masa sutura.
a gida.
Gazawar da bata fito waje an ganta ba, wata tana zaune mijinta yana faɗakar da mata, yana magana akan zamantakewa aure, da ta shuri ƙafafuwanta ta jefa su yamma ta zumbura baki, sai ka ce menene zan ce? Ta tura kai sama tana ta haki ana menene?
Nan ku haka.
Wai wannan ɗan iskan ne zai magana wai akan wai kirki.
Eh, sai ce akan kaza.
Kin ga sai da ta zauna a kusa da mai hankali sai ta ce kar ki yaga mai rigan mutunci. Ki bari wasu su ci riba.
Ba shi ku je gida ma in ma sai ta yi magana.
Ki bari wasu alal aƙalla su ci riba daga baiwa ta ilimi da faɗakarwar da Allah ya masa.
Da yawa sosai.
Na ƙarshen ƙarshe shine mu sani duka namiji, duka mutum, Anty Lami, dukkan gidan nan na Freedom ko ya fi nan duk girman gida ma na 'yan gayu in kin je akwai banɗaki. Kuma in ba banɗaki da matsala. To duka ɗan adam namiji gajiyayye ne, ba ke ce kaɗai mai rauni ba. Yana buƙatar gurin da zai shiga banɗaki, ma'ana inda zai bayyanar da gazawarsa. Amai ne, shiga larurar banɗaki ne, to ki zaman masa wannan ma'abociyar sirrinsa. Kada ki bari mugun ɗabi'ar mijinki a san shi a gurinki. In dai bata bayyana a duniya ba, ki rufa masa asiri.
Asiri ba.
Yauwa, sannan ki tausaya masa, ki dinga mishi addu'a da daddare, mala'iku za su yi miki addu'a. Ki nema masa shiriyar Allah a lokacin da ya abu na ba daidai ba. Allah shi ma zai rufa miki asiri, mala'iku za su nema miki shiriya da dacewa.